In muka fita waje, akwai maganar makarantu.
Malam Rayyan, kwanakin nan mun saurari yadda abubuwan al'ajabi, abubuwan tashin hankali suka faru a makarantunmu, musamman makarantunmu na koyon Kur'ani. Abin takaici, abin bakin ciki, inda ya daɗa ta mana da hankali kenan, ganin cewa wannan fa magana ne na Allah da za a koya ma yara, sai aka tarar wanda aka ɗauki wannan amanan aka bashi, sai ya zamanto shi yake lalata da yaran nan. Abin da ya kamata mutane su gane cewa, kamar yadda na faɗa, na ce muku shi shedan ba wai zai zo maka a matsayin dodo bane, a'a, zai zo maka ne a lullube, sai ka ɗauka alheri ne, ka ɗauka malamin addini ne, ashe abin da yake cikin zuciyarsa daban. Saboda haka wallahi dole sai mun kula a yi establishing wannan good relationship tsakani da yara, ya zamanto akwai good communication. Duk abin da yaro ya zo ya same shi, zai zo ya faɗa. Sannan a sa musu ido, wai waye yake mu'amala da su, wani irin dangantaka ne ma tsakanin ɗalibi da malamin makaranta, ko ɗaliba da malamin makaranta, wanda they are so close tsakanin malami da teacher, ya zai koyar da su a makaranta. Idan ya yi noticing other odd behaviors, he should involve the parents. Amma har ka tarar da wai zai kira ma iyayen, "Turo min wane," su kuma saboda tsaban yadda sai a dinga tura mishi yara har gida. Akan wani dalili? Akan wani dalili? So wannan yadda da nake cewa muke da shi, wanda nace wallahi wannan yaddan ba alheri bane.
Hajiya, wani gida a zaki ga in kika ce matar gidan zaka zo, sai ta ce, "Eh to, ba ta nan dai, amma ta bar malam da yara da lesson teacher suna nan."
Yawa, Kaga yadda tun farko na yi magana, na ce sai mun yi prioritizing din kula da tarbiyyan 'ya'yanmu, zaman gidanmu akan fitan nan. Akan fitan nan sai mun yi balancing din shi. Akwai mata masu hikima, ba su tashi fita sai sun daidaita lokacin 'ya'yan suna makaranta. Duk abin da za ta je ta yi, za ta yi ta yi shi ne idan yara suna makaranta, har ta gama ta dawo. Idan kuma ya zame mata dole dole sai ta fitan, zaka ga za ta yi yadda za ta yi dai, tana da wanda zai zauna da su, ko kuma su ya su ta nuna masa hikiman da za su iya zama ko da ba ta nan. Amma wai mu bari a ce yaran nan mun yi entrusting ɗinsu da wasu daban, a'a, wai dan mun ga a'a malamin su ne na makaranta. Kai, abin takaicin ma fa, wasu matsaloli ma sai ka tarar da direba ne da yake kai yarinya makaranta yake ɗauko ta. Watar sai ka tarar da a'a, mai keke NAPEP ne. Da ayi haƙuri, ba wai ina cewa masu keke NAPEP ko masu ba haka bane, ba haka bane, ba haka bane. Shi wanda bai da tsoron Allah ba ta siffan da ba zai fito maka ba, kamar yadda na bada misali. Amma kamar yadda nake gaya ma iyaye, wallahi wallahi inda mun ɗauki yaran nan da daraja, yadda muke ɓoye gwalagwalanmu, yadda muke ɓoye me ake kira lu'ulu'u, shine diamonds ɗinmu, ‘ya'yanmu ya kamata su fi haka daraja. Amma sai ka tarar da har safe ake yi don a ɓoye gwalagwale, amma yaro ko yarinya a gida, an je an ɗauko wata wanda ba a san ma hanyar ƙauyensu ba. Wata agent ne kawai aka yi mata waya, tana da lamban waya, ita da ita ɗauko mai aikin da wai ita za ta zauna da yaran nan. Malam Rayyan, an samu cases ɗin da ita mai aikin ta ɗauki bebin ta gudu. Don ma kawai ta bar garin, cikin ikon Allah aka same ta a wani gari da yaron. Haka ta ɗauki bebin nan ta tafi. Har yau dai ba a bamu full story ba, amma ire-iren haka yana faruwa. To wa ya sani ma ko irin haka nawa suka tafi da yaron?
In muka fita waje, akwai maganar makarantu.
Malam Rayyan, kwanakin nan mun saurari yadda abubuwan al'ajabi, abubuwan tashin hankali suka faru a makarantunmu, musamman makarantunmu na koyon Kur'ani. Abin takaici, abin bakin ciki, inda ya daɗa ta mana da hankali kenan, ganin cewa wannan fa magana ne na Allah da za a koya ma yara, sai aka tarar wanda aka ɗauki wannan amanan aka bashi, sai ya zamanto shi yake lalata da yaran nan. Abin da ya kamata mutane su gane cewa, kamar yadda na faɗa, na ce muku shi shedan ba wai zai zo maka a matsayin dodo bane, a'a, zai zo maka ne a lullube, sai ka ɗauka alheri ne, ka ɗauka malamin addini ne, ashe abin da yake cikin zuciyarsa daban. Saboda haka wallahi dole sai mun kula a yi establishing wannan good relationship tsakani da yara, ya zamanto akwai good communication. Duk abin da yaro ya zo ya same shi, zai zo ya faɗa. Sannan a sa musu ido, wai waye yake mu'amala da su, wani irin dangantaka ne ma tsakanin ɗalibi da malamin makaranta, ko ɗaliba da malamin makaranta, wanda they are so close tsakanin malami da teacher, ya zai koyar da su a makaranta. Idan ya yi noticing other odd behaviors, he should involve the parents. Amma har ka tarar da wai zai kira ma iyayen, "Turo min wane," su kuma saboda tsaban yadda sai a dinga tura mishi yara har gida. Akan wani dalili? Akan wani dalili? So wannan yadda da nake cewa muke da shi, wanda nace wallahi wannan yaddan ba alheri bane.
Hajiya, wani gida a zaki ga In kika ce matar gidan zaka zo, sai ta ce, "Eh, to ba ta nan dai, amma ta bar malam da yara da lesson teacher Suna nan."
Yawwa. Kaga yadda tun farko na yi magana, na ce sai mun yi prioritizing din kula da tarbiyyan 'ya'yanmu, zaman gidanmu akan fitan nan. Sai mun yi balancing ɗin shi. Akwai mata masu hikima, ba su tashi fita sai sun daidaita lokacin 'ya'yan na makaranta. Duk abin da za ta je ta yi, za ta yi shi ne idan yara suna makaranta, har ta gama ta dawo. Idan kuma ya zame mata dole dole sai ta fitan, zaka ga za ta yi yadda za ta yi dai, tana da wanda zai zauna da su, ko kuma su ya su ta nuna musu hikiman da za su iya zama ko da ba ta nan. Amma wai mu bari a ce yaran nan mun yi entrusting ɗinsu da wasu daban, a'a, wai dan mun ga a'a malamin su ne na makaranta. Kai, abin takaicin ma fa, wasu matsaloli ma sai ka tarar da direba ne da yake kai yarinya makaranta yake ɗauko ta. Watar sai ka tarar da a'a mai keke NAPEP ne. Da ayi haƙuri, ba wai ina cewa masu keke NAPEP ko masu ba haka bane.
Wanda da ya fita da su sai ya samu wata dama.
Ba haka bane, ba haka bane. Shi wanda bai da tsoron Allah ba ta siffan da ba zai fito maka ba, kamar yadda na bada misali. Amma kamar yadda nake gaya ma iyaye, wallahi wallahi inda mun ɗauki yaran nan da daraja, yadda muke ɓoye gwalagwalanmu, yadda muke ɓoye me ake kira lu'ulu'u, shine diamonds ɗinmu, ‘'Ya'yanmu ya kamata su fi haka daraja.
Ga su nan.
Amma sai ka tarar da har safe ake yi don a ɓoye gwalagwale, amma yaro ko yarinya a gida an je an ɗauko wata wanda ba a san ma hanyar ƙauyensu ba. Wata agent ne kawai aka yi mata waya, tana da lamban waya, ita da ita ɗauko mai aikin da wai ita za ta zauna da yaran nan. Malam Rayyan, an samu cases ɗin da ita mai aikin ta ɗauki bebin ta gudu.
To.
Don ma kawai Ta bar garin.
Ta bar garin?
Cikin ikon Allah aka same ta a wani gari da yaron. Haka ta ɗauki bebin nan ta tafi. Har yau dai ba a bamu full story ba, amma ire-iren haka yana faruwa. To wa ya sani ma ko irin haka nawa suka tafi da yaron?